Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Masu saurare, har yanzu fa al'amarin mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara fa ba a san me yake wakana ba. Domin fa a zahirin gaskiya yanzu fa 'yan bindiga ba su ce komai ba. Masu saurare, fa da alama wannan fa wani yanayi ne da ke ƙoƙarin faruwa da ita mara daɗi, amma sai dai ba ma fatan hakan. Tun bayan dai da aka sace wannan wato dai baiwa Allah dattijuwa a garin Katsina a wannan ƙauyen nan na Kahutu, al'amarin ya shafe social media. Yayin da a ko ta wani ɓangare muke samun rahotanni da kuma dai fa wato dai ra'ayin mutane. Wasu nasu ra'ayin mara daɗi ne, wasu kuma nasu abin nasu na murna ne. Yayin da muka samu rahotannin wasu sun bayyana cewa Allah ya sa ta fito lafiya. Wasu kuma sun bayyana cewa da ma fa a ce su kansu 'yan bindigar su wato dai fa a sako mahaifiyarsa a kama shi. Domin tabbas uwa uwa ce, kowa ya san daɗin uwa, uwa first class ce. Masu saurare, a halin yanzu dai samu rahotannin cewa wato dai Dauda Kahutu Rarara ya tura al'umma wasu daga cikin 'yan Najeriya ya zuwa wannan dai fa sannan mai tsarki wato dai Saudiya a je a ta yin ɗawafi domin Allah ya bayyana mai mahaifiyarsa. Masu saurare, sai gyara zama za domin jin kalar wannan rahotannin da muke da su a daidai wannan lokaci. Masu saurare, amma kai tsaye kafin mu tsunduma zuwa wannan rahotannin, za mu so fa idan ya kasance wannan shine fa kenan farkon zuwan ku tashar kuma mai albarka da kuma subscribing da kuma danna mana alamar ƙarar sanarwa fa kamar haka domin samun labaran namu a kowane lokaci. Al'amarin mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara fa masu saurare sai dai mu ce dan Allah da Annabi kowa ya taya shi da addu'a. Domin masu saurare, mahaifiya fa ba wasa ba ce ba. Masu saurare, amma sai dai fa an samu wasu kalar banzai mutane a social media yanda suka fito suna bayyana cewa Allah ya sa mata fyaɗe a kashe ta. Masu saurare, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan tabbas fa ba fa abin wato dai ya tsaya addu'a ba ne fa. Wannan kawai fa abu ne da kamata a tsaya kai tsaye an yanke hukuncin cewa tabbas wannan masu saurare ba su da hankali. Su ma kada su manta fa suna da uwarsu. Masu saurare, yanzu duka duka wannan muka kawo ƙarshen rahoton namu a halin yanzu. Masu saurare, sai mu tara a cikin labaran namu na anjima. Masu saurare, muna fatan dai a bakun subscribing da wannan muna alamar sanarwa domin samun labaran namu nan gaba. Mu huta lafiya.